Masu saurare, da fata an wayi gari lafiya. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa kamfanin TikTok ya ce ya kulle yarjejeniya da wani dandalin wallafa bidiyo na Amurka domin kaucewa barazanar rufe shi a ƙasar. An kammala wata tattaunawar neman kawo ƙarshen yaƙin Ukraine tsakanin Rasha da wakilan Amurka a birnin Moscow. A Najeriya, tsohon mataimakin shugaban ƙasar kuma jigon 'yan adawa Atiku Abubakar ya yi gargaɗin cewa jan kafar da majalisar dattawa ke yi wajen aikin gyaran dokar zaɓen ƙasar zai iya kawo cikas ga zaɓen 2027.
In har ba a samar da wannan gyare-gyare ba akan lokaci, ba za ta samu wato ƙarfin gwiwa ko kuma ba za ta samu abin da zai taimake ta ba wajen tabbatar da cewa ta tsayar da tsare-tsare waɗanda za su tabbatar da wannan zaɓe na shekara ta 2027.
Can kuwa a jamhuriyar Nijar, babbar ƙungiyar kwadago ta ma'aikatan ƙasar CDTN ta yi kiran a sabunta sabuwar dokar kuɗi domin magance matsalar jinkirin biyan albashi da fansho.
Ana yin kwana 45 zuwa kwana 60 har ma wata 3 ba a biya wasu ma'aikata ba. Kuma sai bayan an yi haka din an san ba a biya su ba, kuma ake musu bita da kulli na an ba su kashi an hana su yi kuka dan sun gaza zuwa wajen aiki. Tunda lalle wannan abin aka dibe shi yana hana aiki ta da kyau.
Waɗannan da ma wasu rahotannin sai kun fara shan labaran duniya tukunna. Sunana Badamasi Abdulkadir Muktar. Kamfanin TikTok ya kulla wata yarjejeniya ta dala biliyan 14 domin buɗe dandalin wallafa bidiyo mai alaƙa da shi a Amurka a wani mataki na kaucewa abin da zai sa iya rufe shi a ƙasar. Masu zuba jari 'yan Amurka ne za su mallaki mafi rinjayen hannun jarin haɗakar, wadda China da Amurka suka amince da ita.
TikTok's Chinese owner ByteDance will retain a stake just shy of 20%.
Wakiliyar BBC ta ce kamfanin ByteDance na China da ya mallaki TikTok zai zamo yana da akalla kashi 20 na hannun jarin sabuwar haɗakar. Dandalin wallafa bidiyon yana da mutane akalla miliyan 200 da ke amfani da shi a Amurka yanzu haka. Rasha ta ce an yi wata tattaunawa mai fa'ida game da ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine tsakanin wakilan Amurka uku da kuma shugaba Putin a birnin Moscow. Wani babban jami'in fadar Kremlin, Yuri Ushakov, ya shaidawa manema labarai cewa Rasha da gaske take akan amfani da diplomasiya wajen warware rikicin. Amma ya jaddada cewa ba za a samu zaman lafiya mai ɗorewa ba har sai an warware jayayyar da ake da ita akan sake shata kan iyakar ƙasashen. Tawagar sasancin za ta fara wani zama na daban a birnin Abu Dhabi a ƙarshen makon nan, kuma ana fatan samun wakilcin Ukraine a zaman. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce za ta kare kanta daga duk wata barazanar ƙaƙaba haraji idan har ma shugaba Trump ya sauya matsaya akan jan layi tsakanin ƙasarsa da ƙasashe da ke adawa da ƙwace Greenland.
The US already has a military base on Greenland that is free to expand.
Wakilin BBC ya ce dama can Amurka na da wata cibiyar soji a Greenland wadda kuma za ta iya faɗaɗa ta, kuma a yanzu shugabannin Turai na da shakku akan alkawarin da shugaba Trump ya yi. Shugaba Trump dai ya gayyaci ƙasashen duniya da dama domin shiga sabuwar majalisar zaman lafiya da ya ƙaddamar, amma ya ce ba zai gayyaci Prime Minister Canada Mark Carney ba. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Tsaffin fursunonin haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da aka tsare a gidan yarin Yemen sun shaidawa BBC cewa an ci zarafinsu a gidan yarin. Gwamnatin Yemen da Saudiya ke goyon baya ta gayyaci BBC domin ganin yanayin da ake ciki a wani gidan yarin soji da ta ƙwace. A yayin ziyarar, waɗanda aka tsare a wajen sun ce an riƙa sanya kyalle ana rufe fuskokinsu, a ci zarafinsu ta hanyar lalata, sannan a zane su. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa dai ta musanta wannan zargi, tana mai cewa ta san dai akwai wata barikin soja a wajen, amma ba gidan yari ba. Sakataren tsaron Amurka ya ce daga cikin fursunonin ƙungiyar IS da aka mayar Iraki waɗanda ba 'yan asalin ƙasar ba ne za su yi zama ne na wucin gadi. Pete Hegseth ya ce Amurka na fatan saura wato sauran kwashe za a kwashe sauran mutanen daga gidan yarin na wucin gadi domin su fuskanci shari'a a ƙasashensu na asali. An kwashe fursunonin ne bayan dakarun gwamnatin Siriya sun ƙwace iko a wuraren da a baya mayaƙan Kurdawa suka mamaye. A baya dai ƙungiyar SDF ta yi nasarar kulla wato kulle dubban fursunonin IS da ake tsare da su a Siriya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.